Gaskiya kina da kyau.
Ai ban kai ka ba. Kai ga kyau ga kuɗi. Fari ɗan macijin mata.
Gaskiya ne wannan laƙabi na ne tun ina yaro ɗan fari macijin mata ake kira ni. Kuma kin san 'ya'yan baba ga kuɗi ga kyau, wannan zancen naki haka yake. Wai yaushe za mu je wajen nan?
Duk lokacin da ka shirya.
A'a, ni ra'ayinki shi nake so. Duk abin da kike so haka za a yi.
Dama kai kake zuwa wajenta? Yanzu na samu wacce nake so, wanda ta aminta da ni. A dalilin ta rayuwa ta ya canza. Ita kake so?
Me za ta yi da kai? A dafa ba romo, a gashe ba mai. Mata suna soyayya ne da mutumin da yake da asali, yake da kuma tasiri, kuma yake da abin hannu. Duk waɗannan abubuwan baka da su. Me za ta yi da kai?
Ba wai ba ne. Siyama, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki rusa tanadin da na mana na rayuwa? Na mu yi aure mu hayayyafa cikin sunna. Siyama, ki duba fa, sabida ke na canza rayuwata daga baki ta koma fari. Siyama, me yasa zaki nemi ki tona min asiri? Dan Allah dan Annabi ki rabu da wannan, ba son ki yake ba, ni nake son ki tsakani da Allah.
Dakata Tinkin, ina so in sanar maka da cewa so tsuntsu ne ya tashi daga kanka ya koma kan Yamu Baba. Don haka fara wuta.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce. Amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, na rantse da girman Allah, na rantse da sarkin da yake busa min numfashi. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya. Wallahi ƙarya kake, akwai abin da zaka iya yi. Waye kai? Ƙarya kake, ina gaya wallahi tallahi ina gabanta. Ka gane ko? Ai bai kai ga haka ba. Bai kai ga haka ba.
To idan baka sani baka sani, in kuma baka ji baka ji, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Barin gaya maka abin gani na masu ido ne. Kuma ina abin yake a gurinka, ina abin bayarwa har da za ta miƙa maka hannu. To bari in gaya maka, daga yau kar ka sake irin wannan gigiwar, don in ka sake zan kashe ka, in kashe banza, babu abin da kuma zai faru, saboda ni ne Yamu dan baba, dan fari macijin mata. Tashi ka bar nan.
Ba wai ba ne za ka
Get out!
Yanzu kai kashe shi za ka yi damu.
Ni Yamu Baba na Hassan rayuwa.
A'a, wallahi barazana kawai nake mishi, saboda na ga yana neman ya ci kasuwa a kaina ne.
Ba a kure gaskiya
Amma ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki.
‘Ya'yan baba,
Kwantar da hankalinki, yanzu zan kai ki mu je ki sha ice cream da ɗan wasu sauran abubuwa.
Da naman kaza.
Kina son cin kaza ke kam. Shiga mu je.
Baba, ‘ya'yan baba.
Sakamakon gwaje-gwaje da muka yi ma Hajiya ya nuna mana cewa ba ta da wani matsala da zai hana ta haihuwa.
Haka ta gaya mun, har ta ce mun ka buƙaci lalle in zo.
Haka ne. Wato haɗin kan da zaka bamu zai matuƙar taimaka mana wurin gudanar da bincikenmu mu gane menene asalin matsalar.
Ba damuwa, ai na san yadda aikin ku yake.
Wato akwai wasu matsaloli da kan jawo rashin haihuwa da mutane ba su sani ba. Kashi 30 daga cikin matsalar daga ɓangaren wato macen ne, kashi 30 kuma daga ɓangaren shi namiji. Kashi 30 kuma yakan iya yiwuwa matsalar tsakanin su ma'auratan ne guda biyu, wanda idan har da za a ce za su iya rabuwa da juna su yi auren su wurare daban-daban za su iya haihuwa. Kashi 10 kuma har yanzu ba a tabbatar da menene matsalar ba.
Ai ban taɓa jin labarin irin wannan abu ba sai yau.
Haka ne. To dangane da haka, baba, ina buƙatar za ka ba ni dama in ɗan yi maka wasu ɗan tambayoyi.
Kuma wannan tambayoyin za su iya kasancewa da tsauri, amma dai duka ne akan abin da ya shafi aiki ne kuma akan abin da ake nema ne da zai gyara matsalar da ake ciki.
Kaka da ko menene kai tambayar ka.
Alhamdulillah. Shin ka taɓa samun matsala shekaru 6 da suka wuce wajen tarayya da iyalinka?
Gaskiya ban taɓa samu ba.
Shin kana da ciwon siga ko hawan jini ko kuma ka taɓa samun wani hatsari da ya shafi ƙarƙashin mararka?
A iya tunawa ta gaskiya babu.
Ok. To, zan so in ɗan yi maka wasu 'yan gwaje-gwaje idan ba za ka damu ba.
Ba damuwa.
Gata mun samu ‘ya'yan baba, samu a gurin baba.
Salamu alaikum 'yan mata.
Salim ɗan gidan minista, an dawo lafiya? Me ka taho min da shi daga abroad?
Anisha 'yar autar baba, shalelansu kuma ƙaramarsu. Na zo miki da wata muhimmiyar magana da nake son mu tattauna ni da ki, amma sai in kina da lokaci.
Baka da matsala, kana da time ɗina tunda na amince da kai.
Kafin miki wannan maganar da ke, ina son dan Allah ki dan kulle idon ki na minti kaɗan.
To bara in rufe.
‘Yar baba.
Please Anisha, will you marry me?
‘Ya'yan baba, baba, ‘ya'yan baba, baba, mu ne ‘ya'yan.
Yanzu wannan zoben ya kai nawa?
Wannan zoben da ke kallon shi, na siyo shi ne daga ƙasar Germany. Kuma naira miliyan 12 kenan kuɗin wannan zoben.
Miliyan 12 kuɗin zoben alƙawarin aurenmu. Ya yi kaɗan.
To, banda ke Anisha, kowa da kuncin sa yake tagumi ko?
Idan kana so ka aure ni, dole sai ka bi ra'ayina. Kuma ina so ka sa a ranka cewa ni zan aure ka ba kai za ka aure ni. Sannan kuma dole in baka doka ka bi.
To,
Maganar haihuwa kuma ina so ka san cewa ba zan haihu ba sai sanda na ga dama. Kuma idan zan haihu ba ni zan haifa ba. Tashi za mu da ni da kai mu tafi ƙasar waje. Mu samu wata mace a cire ƙwayoyin haihuwarka da tawa a sa mata ta yi cikin ta raina ta haifa sannan mu ɗauki abu.
Haka abun yake?
Saboda haihuwa yana lalata mace. Ni kuma a yadda nake Anisha ba zan taɓa bari in lalace ba ko kuma in ɓata jikina. Idan ka yarda da wannan abubuwan da na faɗa maka, fine, ko gobe a ɗaura.
Wannan ba wani matsala ba ne, boss lady. Zan tabbatar wannan maganganun da kika faɗa, in tabbatar an yi su ba samu matsala ba. Na amince.
Fi sabilillahi, a ba mu saboda manzon Allah. Fi sabilillahi, ba mu saboda manzon Allah. Fi sabilillahi, ba mu saboda manzon Allah.
Dan malam gashi. Wannan zoben zinari ne, kuma ya kai kimanin naira miliyan 12.
Eh? Miliyan 12.
Ɗan dolo, baka da hankali ne, ya zaka buga mun wannan abin akai?
Hajiya, ba rashin hankali ba ne, zoben naira miliyan 12 ni mene miki zaki ba makaho?
Kai ma rabanka ne bai tsaga ba, kai haƙuri.
La ilaha illallah.
Wallahi ido na ya buɗe. Hajiya, ido na ya buɗe. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amma boss lady, ya na ga idan makahon sun buɗe.
Fiya yawancin talakawan ƙasar nan ba wai nakasassu ba ne ko kuma a haka suke sa suke bara. Talauci ne yake sa su haka. Wata nakasa ba daga Allah ba ne, kawai tsabar talauci ne. Ka bar shi ya tafi, Allah ne ya haka.
Hajiya, na gode.
Kai. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka raba mu da talauci. Allah ka mana katanga da talauci.
Allah na gode Hajiya, a sauka lafiya. A sauka lafiya Hajiya. Kai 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 kai. Allah na gode maka Allah. Wallahi na so magani sosai ma. Kai.